Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ni'ima, annabin ɗaukaka, annabin haske mai albarka, ɗan fadar la ilaha illallahu, bina Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam.
Muhammadu Rasulullah.
To, kamar inda aka sani wannan kaset Albidaya wan Nihaya, wannan muke na awa 500, kullum ina faɗa ba ana faɗa ba ne don an wa annabi, a'a, ba wanda sai ya sauke haƙƙin manzon Allah a kansa. Ƙur'ani ne ya ce wala in shakartum la azidannakum, idan ne muku kyauta, Allah ya ce kuka gode, la azidannakum, ni Allah sai in ƙara muku.
Na'am.
Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana albarka ba, Allah bai mana rahama ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai rahama ɗan masu rahama, mai asali ɗan masu asali, mai mutunci ɗan masu mutunci, mai arziki ɗan masu arziki.
Na'am.
Kowa ya ci arzikin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To ai kaga mun gode wa Allah.
Na'am.
Ya ce wala in kafartum inna azabi, in ko kuka bujire mun ne muku kyautar, na ɗauki annabin daban da irinsa, ɗan fada ta guda ɗaya tilo, na ce gashi nan na ba ku shi, ku ne al'ummarsa.
Na'am.
Idan Allah ya ce idan ba ku gode ba, to inna azabi la shadid, azaba ta mai tsanani ce.
Na'am. Na'am.
To sai mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. To shi sa ƴan uwa kuma Qur'ani ce da annabi wa amma bi ni'mati rabbika fadith, ba laifi ya annabi Muhammad ka zantar da ni'imar da ni Allah ne ta akanka.
Hadis. Sallallahu alaihi
Na'am.
Ba Allah sa ce da annabi gode mun ba, a'a, ni'imar da nema ni Allah faɗi.
Gaske.
To kaji abin da Allah ya gaya masa.
Na'am.
To ƴan uwa, wanda Allah ya ce da annabi ya faɗi ni'imar da aka yi masa, to mu al'umma annabi Muhammadu, dan Allah idan ba mu fito mun faɗi ni'imar da Allah ya mana akan annabi ba, ai mun yi zalunci kanmu
Sallallahu
Na'am.
ko mun yi asara.
Gaske.
Kila dole mu fito mu faɗi darajojin da Allah yi wa annabi, da albarkar da Allah ya wa annabi, da ɗaukakar da Allah ya bashi, da mutuncin da Allah ya bashi, da hasken da Allah ya bashi, da annabtar da Allah ya bashi, da haɗa kansa da kansa da ya da shi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Wa haɗa Allah da annabi? Shi haɗa kansa da shi. Ƙur'ani duk haka ya gaya mana, kuma duk za mu faɗe su yanzu ɗaya bayan ɗaya. Kai baka isa ka ƙara annabi daraja ba. Waye kai? Allah subhanahu wa ta'ala ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfila, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Raqibu, Atidi, Munkarun wa Nakirin, su 10 kenan.
Na'am.
Allah ce Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, Annabi Dauda, Annabi Sulaimana, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, Annabi Hubaldu, Annabi Bardaminu, ba su 10 ba?
Na'am.
Duk wayannan manzanni ne an aiko su. Allah ya ce nan 10, nan 10, nawa kenan?
20.
Allah ya ce ni Allahu na ƙirƙiro wani bawa na Habibi Rasulullahi, zan masa hidima tun kan na ƙirƙire kuma Allah ya ce nake ma hidima.
Sallallahu alaihi wasallam. Yau Muhammadu.
To yanzu na halice ku akan hidiman nake, ku kuma ku zo ku taya ni.
Na'am.
Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah, me hidimar? Sai ya ce salati ne. Jibril ku yi masa salati, Ibrahim ku yi masa. Na rantse da Allah Jibril kasa salati yayi, Mika'il ya kasa, Israfilin ya kasa, Azra'ilin ya kasa, Durwanin ya kasa, Malikun ya kasa, Raqibu Atidu suka kasa, Munkarun wa Nakiru suka kasa, Annabi Ibrahim ya kasa, Musa, Isa, Nuhu suka kasa. An gane? Annabi Yahaya da babansa Annabi Zakariya suka kasa, Annabi Suleiman da babansa Annabi Dawuda, Annabi Hubaldu da Annabi Bardamir suka kasa. Sai Allah ce na san ba za ku iya masalati ba. Ni da na ƙirƙiri abina ni na san salatin asirrin zatina. Ku ce ni Allah in mas. Duk malamin da yake duniya bai sai manzon Allah salati ba. To annaba sun kasa, mala'iku, kai waye kai?
Ƙara lafiya.
Allah sai Allah ce ku ce ni Allah in masa salati. Ya muke cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allah kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
To Allah shi ya san salatin, kai ka sani ne? Sa kake cewa Allah yi.
Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad, ka ga al'ummarka, duk wanne ma salati ɗaya, ni Allah na rantse da zati na sai nema 10.
La ilaha.
Duk wanne ma 10, na rantse da zati na sai nema 100.
Dan Muhammadu.
Duk wanne ma 100, na rantse da zati na sai nema 1000. Duk wanne ma 1000, na rantse da zati na a ran alkiyama za mu ji kunyan mu tona awon aikinsa. Ka faɗa da ka faɗa zai da ku a wajen hawa siraɗi ku tafi aljanna da shi. A awa ɗaya ka samu aljanna ta hanyar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Wasallam.
In ba to kai na za ka samu? Duk wani abu da za ka yi Allah in kana tunanin ka yi shi, in an je gaban Allah sai ga duk bari ne.
Gaskiya ne.
To yanzu yanda muke wannan jagwalgwala abun, sallah a daddakume, azumi a daddakume, zakka a daddakume, haji a daddakume, la ilaha illallah da aka ce ka ce la ilaha illallah sun mastaqamta alaiha, kai istiqama, istiqama ake yi.
Allah ne mai taimaka. Gaskiya.
In an gaya ma istiqama wa yake yi? Billahi za ga ma istiqama akan la ilaha illallah ba a yi.
Ne mai taimaka.
To ai misali ba dan haska ma kaɗan.
Allah ya ƙara lafiya.
Wanda ike wanne istiqama kan la ilaha illallah ba zai sata ba, ce ne ɗaya, ba zai zina ba, ba zai luwaɗi ba, ba zai da ɗan uwansa musulmi ba, ba zai ci amana ba, ba zai ƙarya ba, ka gane, ba zai rusa alƙawari ba, ba zai saba zumunci ba, ba zai saba maƙotansa ba, ba zai saba iyayensa ba, ba zai saba abokinsa ba.
Na'am. Na'am.
Istiqama ce fa.
Na'am.
Duk wanda in kai an ruguje istiqama ka. To shi sa nake gaya maka ai wani abin idan aka karanto ma shi sai ga in kayi can nan ka rusa.
Allah ya ƙara lafiya.
Ko ba haka ba? To shi sa kullum mu abin da muke so da musulmai, wannan annabin shi kadai za ka riƙe ka samu badafa malaba mafaka.
Gaske dan Muhammadu.
Shi sa ƴan uwa, wannan Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, Allah subhanahu wata'ala da ice mala'ikun nan si da annaba suka kasa yi, ya ce na san ba za ku iya ƙara shi ba, ba za ku iya rage mun shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Ni Allahn da na ƙirƙire shi ni zan iya ƙara shi. Ka ji fahimta da Allah ya ce. To yanzu wannan ba dole ya gaga annaba, ya gagari manzanni, ya gagari mala'iku, ya gagari manzanni.
Dan Muhammadu.
Mu farar hula su waye?
Gaske.
Kai mutum waye kai?
Na.
Annabi ya kasa, mala'ika ya kasa, yaya?
Ne halitta.
To shi sa kullum ake cewa mutane ku tsaya ku nutsu. Wannan annabin tsada ne da shi. Saboda tsadarsa Allah ya haɗa kansa da shi fa. Allah haɗa kansa ya da manzo Allah. Ya ɗauki gwalagwalan sunayensa shi Allah ya bi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani annabi wanda Allah ya kallace shi ko mala'ika ya ɗau sunansa shi Allah ya bai wannan annabin ko manzo ko mala'ika ko manzo. Amma Annabi Muhammadu Allah ya kallace shi ice ana al'awwala antal awwalu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Habibi, ban da farko ni Allah, kai ne a farkon.
Dan Muhammadu.
Kai na fara ƙirƙira a farkon sirrin la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kowa ban yi shi ba sai dan kai. Na ƙirƙire shi li ajalika, dan kai na halicce shi.
Dan Muhammadu.
To ka ji maganan nan. Ice ana al'akiru antal akiru, ni ne wanda ban da ƙarshe, kai ka zo a ƙarshen annabta ƙarfe na ce daga kai ba annabta, daga kai ba manzanci, daga kai duk wani littafi mun shafe shi, daga kai kuma sai tashin alƙiyama, daga kai sai hisabi, daga kai sai siraɗi, daga kai sai shiga aljanna ko wuta.
Dan Muhammadu.
Ka ji wani ya zo a bayan annabi?
Na.
Ko ka ji shi? A ɗan buɗa ka ji.
Na. Allah ya ƙara lafiya.
To dan Allah wanda Allah ima wannan ice daga kanka na rufe komai. An gama.
Ta ƙare shi.
An gane?
Gaske.
Ice ana azzahiru anta zahiru. Ni a fili nake, kai ma a fili kake.
Manzon Allah.
Ana albaɗinu anta albaɗinu, ni kuma a ɓoye nake, kai ma a ɓoyen kake. Ma'ana ba a sanin Allah, kai ma ba za a san ka ba. Duk inda ka san da manzo Allah ya ce dama la ta'arif haqiqati illallah. Haka manzo Allah ya faɗa. Da Allah ya gaya mana ya ce to lalle la fahara la ta'arif haqiqati illallah. Ba wanda ya san haƙiƙa asalin ya nake sai Allah da ya kirkire ni.
Dan Muhammadu.
To Allah ya ce shi ma ba za a san shi ba, ba za ka san annabi ba. Albaɗini ya ce masa.
Na shi.
Yace ni albaɗini ne, a ɓoye nake, kai ma a ɓoye kake ai. To wanda Allah ya gaya mai wannan ba Qur'ani ke ba?
Gaske.
Ko ba Qur'ani ke ba?
Ne shi.
To Qur'ani ne i bashi. An gane? Da Allah kuma tashi a Qur'ani sai ce ana ar-ra'ufu anta ar-ra'ufu.
Manzon Allah.
Ice ni mai gafara ne, mai afuwa ne, kai ma haka.
Dan Muhammadu.
Qur'ani ne i gaya mana.
Ice ana arrahimu, ni mai ba da aljanna ne in jin kai, kai ma arrahimu. Ice bil mu'minina raufun rahim. Haka Qur'ani ya gaya, ba manzala ne, ba shine arraufu ba, ba shine arrahim ba, to kuma Allah ne. Ice kuma kai ma shine.
Manzon Allah.
To dan Allah mala. Shi sa na ce mu ba mu muke gaya annabi ba, shi Allah ne yake gaya masa. To kai ina ruwan kawai? Eh, Allah zaɓi bawansa yana ba shi gwalagwalan albarka, gwalagwalan daraja, gwalagwalan rahama. Ka zo ka tsoma baki ka je ka hallaka ka yarda ka zama kafiri baka sani ba. To duk wanda ya ja da annabi kafiri ke zama.
Kowaye.
Kai tsaye dama yake zama kafiri.
Na'am Shehu.
Saboda me? Saboda in kai musu yanzu na ce ar-ra'ufu sunan Allah ne, ar-ra'ufu shi ya bashi. Arrahimu sunan Allah ne, Arrahimu duk wanda zai shiga aljanna kaga ko aljani ko mutum ko annabi ko manzo, kowa in zai shiga aljanna da Arrahimu zai shiga, na rantse da Allah.
Na'am. Na'am Shehu.
Amma sai Allah ce sunana ne, kai ma na baka. Zan ba da aljanna, za ka ba da aljanna. Duk duniya ba mu taɓa samun wani annabi a rubuce ba, ko manzo a rubuce, ko mala'ika a rubuce, ko manzon mala'ika a rubuce, ko wani mutum da ya tumbatsa ya yi kundin bala ibada aljanna kai tsaye ba sai annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai ne in yi zauna a fada, na sha faɗa, yana raba aljanna kamar kosai da yara.
Yau Muhammadu.
Yaya?
Na'am Shehu.
Waye ba shi dama? Allah ne.
Gaskiya ne.
Amma ka ji na gaya maka wani manzo bai taɓa yi ba.
Na'am.
Amma Allah ya zauna da sabon nan sai ya ce kai wannan na baka aljanna, kai ma, kai ma, kai ya Rasulullah, sai kai, sai ya ce to sai gobe.
Allah ya ƙara lafiya.
Kuma aljanna fa ta Allah, kuma Allah ya turo aljanna da ka ba, ba kai ka ba ba, ni Allah ne na ba da ita.
Na'am Shehu.
Amma ne bayar annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa kullum muke cewa da musulmi ka tsaya ka nutsu, duk abin da za a gaya masa ba wani mada wani mutum ne ya kirkiro igiya, Allah ne a Qur'ani igiya masa. Ya ce wa ma atakumur rasulu wa kuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ba Qur'ani ba ne?
Ani.
Allah ya ce idan annabin nan ya baku abu, Qur'ani haka ya ce ma, fa kuduhu karɓa, wa ma nahakum anhu in ya ce ku bari, fantahu ku bari.
Na'am. Na'am.
To kai dan uwa, ina kai ma ina cewa an ce annabi zai kaza ka ce ba zai iya ba. Ina ka kai Qur'anin? Ashe ma baka san Qur'ani ba, baka karanta shi ba.
Na'am Shehu.
Inda ka karanta shi ya Allah, ko kuma ka faɗi ayar da wa take magana? Da annabi take magana.
Allah.
Kowane malami ya san wannan. To in ko na san wannan, to ai an gama.
Gaskiya ne Shehu.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To dan Allah dan annabi mu da muke wannan yan maganganun na cikin cokali, ai ba sa muke cewa ka bai annabi, a'a, Allah ya bai annabi kaza.
Allah ya ƙara maka annabi.
To wanda Allah ima wannan kyauta, ima wannan baiwa, ima wannan daraja, in baka riƙe shi ba za ka riƙe?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda za ka riƙe.
Gaskiya ne.
Shine madafa, shine malaba, shine mafaka, shine majingina, shine makarkata, shine junnatun minan nari.
Yau Muhammadu.
Shine shi Allah ibe wannan siffar, shi kada yake da wannan. Duk wanda ya je gun annabi ya sha.
Gaskiya ne.
In ka kar da annabi ka sha.
Na'am Shehu.
Duk wannan abun da ake faɗa, ana faɗa alƙiyama kaza kaza, annabi bai san alƙiyama, to mutane ne su ba san ma annabi ba, kuma ba san Allah ba.
Ya zubillahi. Gaskiya ne.
In sun san Allah, ai shi Allah me zai ci da alƙiyama? Me za ta yi masa?
Babu.
Shi man an je baka zai wai alƙiyama in ka je da sallah da azumi da zakka da haji, ba fa amfani za ta yi wa Allah ba, ba karɓa zai ce zan amfani, a'a, sai ce wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi inna Allah laganiyun anil alamina.
Na'am Shehu.
Wanda ya ƙoƙari, Allah ce gwada shi ne ya ƙoƙari dan kansa, ni mawadaci ne ga barin duk halittata, ba abin da za ku ban ku ƙara ni, ba abin da za ku yi muku rage ni.
Allah.
Shi Allah baya ɓata rai, ba ruhi ne da shi irin naka ba.
Na'am.
Saboda haka in an taru an bauta ma sama da ƙasa bai ƙaru ba, sama da ƙasa in kowa ba mai imani bai ragu ba, inda aka samu Allahu haka yake Allahu.
Na'am. Allah.
Kuma ta inda ya gagari kowa da ifito i kira ice da mala'iku da annaba ya ce ku sani fa, ni Allahnku da na ce ni na ƙirƙire ku, ni fa ba halitta ta aka ba, ni ko ban halicci kaina da kaina ba.
Na'am.
Haka na fito na ce gani Allah, hau sai na fashe shi kenan.
La ilaha illallah.
Ko ka ki ko ka so na ce zan kashe ka, in kuma na zo kashe ka ce ne ba za ka mutu ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba haka ba ne? To wanda yake da wannan sifa ya zaka yi da shi?
Gaskiya ne.
Don ya ɗaga wani abu ya ce wani ina son sa, to so abin.
Gaskiya ne.
Ba wannan abu to bi shi.
Na'am.
In kana so ku zauna da Allah lafiya. Amma duk waɗannan yara yaran da suke karatu na tuntuɓe, ai muna jin su.
Allah ya ƙara lafiya.
Ai yara ne.
Gaskiya ne Sosai kuwa.
To ba muna kallon su ba? Eh, duk wanda da za ka ritsa shi, ai duk wannan abun da ake rashin a ritsa su ne.
Gaskiya ne.
Wallahi duk waɗannan da suke maganganun ba alfahari ba, duk wanda na ritsa shi a minti 10, wallahi wallahi mala ya tashi daga aiki.
Na'am. Allah ya taya ka bincike. Ƙara lafiya.
Wallahi ya tashi daga aiki.
Na'am Shehu.
Akan abin da suke gaya annabi ba, wallahi duk wannan ritsa shi a minti 5 zuwa 10, wallahi tallahi bai isa yin magana ba.
Na'am. Allah ya ƙara barka.
Tambaya ɗaya, biyu, uku zan man na gama da maganarsa.
Allah ya cika ka lafiya.
Ni kuma imun 10 ma.
Na'am Shehu.
Ai saboda ba san annabi ba ne.
Gaskiya ne.
Annabi bai san gaibu ba, alƙiyama kaza kaza. To da Allah ya tashi nuna annabi Muhammad gaibu, kaga na farko Allah ya nuna masa aljanna, ya nuna masa wuta.
Sallallahu alaihi Da biyu.
Aka tashi annabawa a Baitul Maqdisi.
Na'am.
Duk malamai sun yarda da wannan karatun.
Na'am Shehu.
Alƙiyaman ma ba ta farar hula ba, ta annaba manzanni aka tasa.
La ilaha illallah.
To wannan Allah ya tashi alƙiyama annabawa manzanni aka nuna annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai taɓa nuna wani annabi haka ba, bai taɓa nuna wani mala'ika ba.
Gaske. Babu gaske.
Amma Allah da ya tashi ya ce da Jibrilu, li nurihu min ayatina, dan mu nuna ma wata aya muka ce je Baitul Maqdis, da ba za mu ce kawai sai daga nan gidansa sai ya sama kawai.
Nur Muhammad.
Amma kai shi Baitul Maqdis duk annabawa mu suna nan, mu tashe su igen da ake tashin alkiyama.
La ilaha
Ba mutane da ba su fahimci ko ba, wai ake magana kan alkiyama.
Gaskiya ne.
illallah.
Ai bai san alkiyama ba. To alkiyama a nan duniya kan ta tashi Allah ya nuna ma ita.
Gaske.
Da kana da ƙwaƙwalwa ai ka san karatun, ba wanda bai san wannan karatun ba.
Gaskiya ne Shehu. Ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
An je da shi ya ga wutar jahannama, ya ga lazza, ya ga saƙara, ya ga huɗɗaba, ya ga jahimu, ya ga sa'ira.
Manzon
Nur Muhammad.
Na'am.
Ya je ya ga jannatul khuldi, ya ga jannatul uliya, ya ga jannatul jalali, ya ga jannatul na'imi, ya ga jannatul ma'awa, ya ga jannatul firdausi, ya ga jannatul rayyanu, ya ga jannatul na'imi.
Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai.
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba takwas ba ne?
Na'am.
Duk annabi Muhammad ya gansu.
Na'am Shehu. Sallallahu alaihi wasallam.
To me gaibu kuma?
Gaskiya ne.
Kuma duk wannan ma da ake faɗa suke cewa ba fa gaibu ba ne.
Na'am Shehu.
To a cikin aljanna ba matan aljanna?
Sosai kuwa.
To ba gaibu bace. An santa, akwai mata a ciki da suka santa.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am.
A wuta ba su maliku?
Akwai su. Allah ya ƙara lafiya.
Isa ni in na ji sun ce wai gaibu ce, sai in ce ba gaibu ba ne.
Cika kai da Na'am Shehu.
Abin da yake gaibu duk kaf Allah.
Na'am.
Wallahi shi kaɗai ne gaibu.
La ilaha.
Allah ya cika kai da Na'am.
Amma komai Allah ya buɗa shi.
Gaske.
Alƙiyama kan ta zo annabi ya faɗi tsare-tsarenta da yanda tsaya man ɗan ma bayanin ta kaɗan.
Allah ya ƙara lafiya.
Fauka nabi. Allah ƙara lafiya.
Ka ji bayan da take ba.
Sai Allah.
Allah subhanahu wata'ala in jaddada muku.
Na'am.
Allah.
Idan ya kashe kowa ya mutu, kowa ya mutu, billahi azimu kiyashi babu akan ƙasa.
Gaske.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah ya ce Azra'ilu dawa dawa ya suka saura, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga ni sani.
Na'am.
Kowa ya mutu sai mu biyar.
La ilaha.
La ilaha.
Da ni Azra'ilu da Jibril, Mika'il, Israfil, shi sai dan.
La ilaha.
Allah ce yau ne alƙawari na da ce dan ku karɓa ransa.
La ilaha.
Ya ce kan in kashe shi sai ba mutum ba aljan, yau ba mutum ba aljan.
La ilaha illallah.
Azra'ilu ɗauko mutuwa a girgiza ta. Sai ɗan ya ganta. Sai ce Allah ya ce mu kashe ka. Sai ce ni, ce ƙwarai kuwa.
Allah ya taya ma.
Allahn da yake alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatu, Allahn da baya bacci baya gyangyaɗi ce a kashe ka, in ka saka ce ba za ka mutu ba.
Wala na'am. To.
Sai falla a guje wai shammaci Azra'ilu.
Allah ya
Sai ya gama gudu sai je ta da Jibrilu haka da fukafukai. Kamar mai koma riƙe ɗaya nan ɗaya nan.
Na'am.
Ka san ito haka kifi ke so ya shiga. To haka suka sama koma za su kama shi. Ya ga Jibril ina a guje sai ya da Israfili haka. Nan ga Mika'il haka, ga kuma Azra'ili da mutuwa suka ritsa shi a Baitul Maqdis.
To.
La ilaha illallah.
Sai ce kai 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 Jibrilu, ni ba da ku nake rigima ba, ni fa da Allah nake rigima.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ai shege ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Lafiya.
Me yasa ba a so ka ce da mutum shedan?
Na'am.
Gaskiya ne.
Wai shi da Allah yake rigima.
La ilaha.
Me ya rigima ku da Allah? Allah ce fasjudu li Adam fa sajadu illa ana aba. Qur'ani ce illa Iblis aba.
La ƙara maka annabi.
Taya ma babban jagora.
Allah ce duk a gaida Adam kuka faɗi ni naki.
La ilaha illallah.
To yau rigimar mu da Allah ta ƙare. Ku zo mu je Hindu kabarin Adam, na san shi in ba ku sani ba.
Na'am.
Mu je in sujada Allah ma ya ji daɗi dai a daina rigimas.
La ilaha illallah.
Jibril ya ce kazzabta anta, ƙarya kake kai.
Na'am.
Allahn da ikirayi ya ce a kashe ka, ka ce ba za ka mutu ba, aka ɗauko mutuwa haka.
Mun gode.
Duk cikin ta ƙaho ne. Aka samu a nan. Aka burkuma mu aka juya ta ya ƙara annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace wallahi da akwai abin da bai mutu ba a duniya, ko dutse ko bishiya, Wannan ƙarar da wallahi sai ya fatattake.
La ilaha illallah.
Ƙasa daddarewa take ta rubutawa da ƙarar shaiɗan. A zara ransa. Ba malam, ba dole ka ji tsoron Allah ba.
Dole.
Waye kai? Duk wata fitina da za ka yi akan duniya ne, yi haƙuri, a kowanne suka fika sun yi sun tafi.
Gaskiya. Gaskiya ne.
In biyayya kai ba za ka yi annaba ba, ba za ka yi manzanni ba, za ka yi mala'iku ba. In fitinan ne ka ba za ka yi su Fir'auna samana ba. Ko za ka yi su?
Na.
Ba za ka yi su ba. Shi sa ake so kai ma haƙuri ka saki waccan hanyar ba ta ɓullewa.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
To ai haka ne, magana ce guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Duk wanda ba annabi ya riƙe ba ya asara a duniya da lahira.
Kowaye.
Allah ce a kashe Jibrilu, a kashe Jibrilu. Kalli Jibrilu ba, ma'aikaci ne.
Na'am.
Duk wani annabi da ka sani ko manzo da za a aika, Allah bai yarda da kowa ba sai Jibrilu. Amma yau an ce ya mutu.
Ah.
Kai, Allah gafarta malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah wallahi.
Gaske.
Jibrilu sai ce ya rabbi, sarki ya tabbata gare ka, huwallahu allazi la ilaha illa huwa arrahmanu arrahim almaliku alqudus assalamu almu'min. Sai Allah ce Jibrilu tsaya.
Allah.
Ba fa laifi kai ba. Kudura ta ce ta zo kanka, ban da alaka da bawana da nace ba zan kashe shi ba, babu shi.
Gaskiya ne.
Da akwai wanda zan bari da na ba habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi
To kai dan uwa, Allah gafarta malam.
Ya ka bincike.
Shi Allah kullum sai ya ce da na yi wa annabi.
Sallallahu alaihi
Tunda na ce itawo itawo, to kowa sai ya tada ni ina marsadi yadda nake Allah nan sai na koma Allah sai na kashe ku.
Manzan Allah. Allah.
Ka ji fa tsarin Allah.
Na'am.
Shi sa ka yi ƙoƙari ku rabu da Allah lafiya, ku rabu da Ƙur'ani lafiya, ka rungume annabi Muhammadu. Ka riƙe salatinsa da girmama shi da jin nauyinsa da neman alfarmarsa a gun Allah.
Sallallahu
Ba wani mai alfarma a fada Allah kamar manzo Allah.
Sallallahu.
To yadda ya hau mala'iku ya hau manzanni, to wa kuma kake so ka faɗa?
Babu.
Ko akwai shi?
Babu.
Ba wani mai alfarma a fada Allah mai daraja mai albarka cikakkiya kamar manzo Allah.
Sallallahu
Wannan Allah ya masa wannan ba magana ta ƙare ba. A kashe Jibrilu, ruhinsa isama, gangar jikin Jibril ta tokare, Allah ya motsar da ita. Kalli fa girmansa fa, ya ninka fiffikensa 600, kowane ɗaya ninka duniya bakwai. Yana da 6,000, kowane ɗaya ninka duniya 70. Sai ka tunanin ma to a ina za a sa shi.
Allah taya ma babban jagora.
Wallahi amma da Allah ce ku ne haka sai a baya filin da irinsa dubu, wallahi sai sun zauna a wajen. Me yasa ake so ka gane girman Allah ɗin shi? Ai rashin gane girman Allah ne sai an ce Allah zai kaza sai mutum koma ba yi ta tunani. To wani tunani za ka yi? Ko saman nan ka kallata aka ce shi ya tsaye da ita, ai ka san in kai mai imani ne ka tsaya ka nutsu.
Ƙara lafiya.
Allah ya ce a kashe Mika'ilu, a zo gun Mika'ilu. A zara ce kai Mika'ilu, Allah ce za a kashe ka, sai ya ce ni fa ruwan sama ruwan sama ya bani.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai ya ce to a za ka yi ruwa ba mutum ba aljan, me za ka ruwan kuma?
Allah ya saka da
Ai ruwa ya ƙare. Ruwa, maganar ruwa ta ƙare.
Gaskiya ne.
Ka ji fa, ruwan sama kaf da duniya ta taɓa shi yake yi. Aikin da aka bashi kenan. Kuma na rantse da Allah duk wata shuka ta duniya an kai bata isa ta fito ba sai Mika'il ya ji ya kwankwasa ta ya ja ta sannan ta yi aiki.
Allah ya
Allah ya saka da
Shi kadai aka bai wannan.
ƙara maka.
Na'am.
Ba yasa ba yanzu duk inda aka yi faɗa a duniya kaf shaiɗan ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
To idan muna maulidi muka ce annabi Muhammad ya zo gun, ka yadda da wancan shaiɗan din zai zo waje, ka yadda da Mika'ilu shi ɗaya ne fa.
Eh.
Na'am shi.
Kalli shukar duniya ko ta iya Najeriya, Allah gafarta malam.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah wallahi.
Sai kuwa.
To amma da an ce annabi sai ga duk wai su bala'in su ma akan annabi yake.
Gaskiya ne.
Ni ina mamakin wannan karatun. Wallahi in ga to wannan ina je wannan karatun. A jefa ma abin da ba karatu ba, kana yi ma ana ganin barakarka. To duk karatu sai an yi zage-zage, an taɓa iyaye, an taɓa komai naka. Kai ka taɓa karatu irin wannan?
Na'am.
Ai kai karatun da zaka amfanar da al'umma.
Allah ya saka da alkhairi.
Kowa irin gume ka ina jin daɗi shine karatu ai.
Sai aka bincike.
Kuma kan kai na faɗa wasu dubun ka sun yi. Duk a ce malaman nan na bawa su ima billahi allazi la ilaha illa Imamu na Malik baya taka Madina da takalmi a kafarsa.
Allah ya ƙara lafiya.
Bai taba ba. Malamin duniya duk har yanzu ba malami irin sa ba a duniya. Bayan sabai ba a samu malami kamar Imamu na Maliku ba.
Na'am.
Duk duniya fa.
Na'am shi.
Wallahi ice ai bai kamata in shiga Madina da takalmi kafata annabi na kwance ba. Kai ka ce ba za a nemi albarka annabi ba. Dan me wancan abu ba dan albarka annabi ba ne? Da darajarsa malamin duniya ko yanzu aka yi tafsiri in baka ga Maliku ba ƙarya ne a ciki.
Gaskiya. Allah ya saka da alkhairi.
Ƙara lafiya.
To ai kaga Buhari da shi a ciki, Muslim da shi a ciki.
Na'am. Na'am.
Turmuzi, Abu Dawuda, Ibn Majah, Nasa'i, duk da Maliku a ciki.
Na. Mm. Allah ƙara maka annabi.
Allah ya
Lawal Sani da shi a ciki.
Na'am Shehu.
Eh.
Duk wani littafi da aka buga shi in tafsiri ne ɗauke shi, na rantse da Allah tun daga lokacinsa aka fara samun malamai, duk malamin da ya talib sai ya sa Maliku.
Na'am Shehu.
La ilaha.
Wannan ka ce ƙaramin malami ne?
Na.
Yan fikihu ne ko dama duk fikihu ba sai ka zance alama zahabi Imamu na Malik.
Gaske.
Shi mai malamin bai zamani da Malikun ba, amma ya san malamin sa ne.
Na'am. Na'am.
Sai ce ina kan hanyar Maliku. Ka gane?
Na'am.
Za ka bincike.
To da Allah wannan yake da wannan matsayin, amma ya ce haramun ne a kansa shi ya taka Madina, annabi ina cikinta. Shi fahimtar iliminsa kenan.
Na'am.
Kuma haka ya zauna.
Gaskiya ne.
Duk inda za ba takalmi suna haka, sai dai takalmi ya tsufa a hammatarsa ba.
Na'am. Na'am Shehu.
To saboda Allah irin waɗannan manyan malaman kaga sun yi wannan abun ba da su ake koyi ba.
Sosai kuwa.
Allah ka tsare mu. Shi sa duk tuntuɓan da za ka yi akan annabi bala'i ne, musifa ne akan ka.
Amin.
Sosai.
Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Amin.
Azra'ilu ce da Maliku ce da Mika'ilu, ba wanda za ka yi ruwa, ba mutum ba aljan, ba shuka ba dutse, me za a yi da ruwan? Ba dabbobin daji ba na gida, ba dabba ta cikin ruwa, ba da Allah ya kashe.
Eh.
Allah ce ka bari a kashe ka.
La ilaha illallah.
Sai ce da Maliku, sai ce da Azra'ilu ina zuwa, zai gane da Allah.
Na'am.
Sai ce ya rabbil arshil azim, ya rabbil alamin. Sai Allah ce Maliku ka yi haƙuri, hukunci na ne izo kanka, ba wanda zan saurarawa. Magiya ba ta hana ɗaukar rai.
Gaskiya ne.
Ka gane? Da kawai ana so da kai addu'a ka cika da imani. Amma in dai aka zo kanka, in duk duniya gatan ka ne, wallahi sai ka mutu.
Gaskiya
In ka gaba ka mutu ba lokaci ne bai ba.
Gaskiya ne.
Wannan dama ake so musulmi ma ya kudure wannan a ransa.
Mm.
Haka zai haƙura a kashe shi. Allah ya motsar da jikinsa a jingine shi ɗaya. Da ƙarfe aka yi shi. Billahi azimu sai ya cika duniya so bakwai.
La ilaha illallah.
Amma Allah sai ya motsa shi jingine shi ɗaya. Dan Allah ya nuna muku shi fa Allah Allah ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba wani abu da ya gagari Allah, babu shi.
Hauka
Shi san an ce Allah ya baka abu, wani sai in rinka hararuwai, ni mamaki nake.
Na'am Shehu.
Kaga da an karanci Allah a sifofin tauhidi, duk wannan jahilci ma ba za a yi wa Allah shi ba.
Na'am.
Wallahi ba za a yi ba. An gane?
Na'am.
Sai a ce a kashe Israfilu, tunda Allah ya kirkire shi har yanzu a haka yake. Ya haka da ƙaho.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ƙara maka annabi.
Zai busa guda uku.
Eh.
Na'am.
Ta ɗaya a gigice, a ɗimoce. Ya aiwan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'atu shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu mudra'atin amma ada'at wa tada'u zatun hamla hamlaha wa tara nasu sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid.
La ilaha illallah.
Ba dan Qur'ani ne ya faɗi wannan ba, wallahi sai an ƙaryata.
Allah ƙara lafiya.
Gaskiya ne Shehu.
Allah ce ya aiwan nasu ittaqu rabbakum, ku duniya kaf Allah bai rage kowa ba a nan, da kafirin da musulmin da muminin, an gane?
Mm.
Na'am.
Ku ji tsoro na, inna zalzalata sa'atu shay'un azim, girgizar alkiyama da zan muku in busa wata aba ce fa ba kyau mai girma. Yawma tarawna tadhalu kullu mudri'atin amma aba'at, ranar da za a yi busar za ka ga mai ciki watan cikin bakwai, billahi ana busar ko sai ƙarƙashin ta buɗe, ɗan ya ƙasa ta ja shi ta gaba yamma.
La ilaha illallah.
Yawma yaj'alul wuldana shi ba, ranar da jinjiri jinjiri zai to da furfura a kansa. Wa ya gaya ma alqur'ani?
Na'am Shehu.
Yanzu ba don qur'ani ya ce mata, ya ce watan wata bakwai za ana busa zai balle ƙasar ta ja mahaifa ya za a yadda
Na'am.
Ah.
ko za a yadda?
Na'am.
Allah ce mai shayarwa ga ɗan a hannunta, ana busar watansa 2, in ta saka in ya fita a guje ba ta yi ta kama shi ba. Wata 2 in ba Qur'an ne faɗa ba za a ce ba zai yiwu ba.
La ilaha. Gaskiya ne.
Ai wannan karatun ma babu shi.
Na'am.
Gaskiya ne.
To Allah da ya ƙirƙiri yaran shi ya san ranar, shi ike faɗa haka.
Allah ya taya ma babban jagora.
Allah.
Ice wataran nasu su kara, kaga mutane suna maye, kowa ya zama ɗan giya ɗan kamso.
La ilaha.
Allah ce wa mahum bi sukara, ba giya suka sha ba kamsan ba.
Allah ƙara maka.
Me ijanyo? Walakin na azaballah shadid.
Na'am.
Ce azaba ta ce mai tsanani ba kyau.
Mm.
In ta zo fa ba kyau. Annabi ne fa isifata. Yace wallazi nafsi biyadihi la tadhhabu ad-dunya hatta marjulun ala qabri fa yatamannagu alayhi wa yaqulu ya laitani kuntu ma kana sahibul hadha al-qabri wa laysa bihi dinun illa bala'u.
La ilaha illallah.
Allah.
Yace na rantse da wanda rai naki hannunsa nan gaba sai mutum mai tafiya kan ƙasa Ya je kabari ya ce Allah na shiga uku, ina ma ni ne a kabarin wannan na ciki ba shi ba ne. Ka ji bala'in nan fa. To annabi ya gaya ma wannan, kai wani tanadi ne ba za ka yi ba? Wanne irin mutum ne kai? Me ya duniya za ta ruɗe ka?
La ilaha illallah.
Kuma tila dole ka san za ka mutu. Annabi Muhammadu bakin da baya ƙarya ya gaya maka wannan magana fa.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Yace a lokacin ma babu addini sai bala'i da musifa. Aka ce kamar yaya? Yace zaka ba da kuɗi a kashe mutum. To ka ji ba?
Na'am.
Ka ba da kuɗi a sari mutum. Ka ji Annabi Muhammadu
Na'am shi.
Sallallahu
ya fito i wannan maganas. Yanzu ba a yi?
Sosai.
Shi sa to duk abin da manzo Allah ya faɗa wannan kamfa lokacin ya zo annabi ya faɗa gashi ya zo. In shi ne gaibu to ga gaibu.
Allah ya
Allah ƙara
To ba haka
ƙara
lafiya.
ba ne? Ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Ka tafi.
Shi yana magana fa kan abin ya zo fa zai ba da labari da shi fa.
Ka tafi.
Yanzu wannan alamu ai za mu zo alamun alkiyama manya da ƙanana, za ka ji yadda annabi ya faɗa. Kuma dama na faɗa na ce ka siyo Kashiful Gummati.
Allah ya Na'am. Na'am Shehu.
Shine babun ƙarshe, babun alkiyama.
Ga
Kaga inda annabi yake wasa da tashin alkiyama.
Karatu ka
Manzon Allah.
Billahi lazi ba abun da bai faɗa a cikin ta ba. Har sawun da za a gaban Allah guda kaza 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 sai da annabi ya faɗa.
Allah ya nufi.
Ta zo ne?
lafiya.
Na'am.
To ya faɗa kan ta zo.
Ka tafi.
Kuma ƙananan da ikiya mana duk gashi muna kallo akan mata na aure da yara ƙanana da manya, duk gashi mun gani.
Na'am.
Da yanda ake wa iyaye kata kata duk gashi mun gani. Kaji an ce mutum ya kashe babansa, duk annabi ya faɗa.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Kaji an ce mutum ya jima'i da uwarsa, duk mun ji. Kai wannan ƙaran bala'i ne.
Na'am.
Haba malam, ba ƙarin musiba ba ne.
Na'am shi.
To shi sa kullum ake so idan annabinka i fito i faɗi magana, ka auna ta kaga haka take, to kar ka sake wani abu ya ɗarsa a ranka na rena shi.
Gaskiya saka da alheri.
Idan ka rena wannan hanyar ka gane, to ba shi ba ka rena ba, Allah ka rena, domin Allah shi ya aiko shi.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma Allah a Ƙur'ani ya ce idan ya magana ba shi ya magana ba shi annabi, sai da Allah yi wahayinta sannan ta fito i faɗa muku ita.
No Muhammad.
Kuma ka san dalilin wannan?
Na'am.
An zo an zauna, sai wasu mutane annabi ce kaza, sai aka ce Rasulullah ka bari Allah ya faɗa. Ka ji ba? Tun a wannan lokacin ba. Sai Allah ya ce ka je Jibrilu ka ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yandiqu in huwa illa wahayyuha.
Mawagawa. Allah. Yuha.
Tun fa a lokacin ba, yau gashi ana yi a yanzu.
Gaskiya ne.
Karatu ka huta.
Allah ce ka je ka gaya masa, i gaya wa duniya baya magana da sarransa wannan annabi.
Na'am.
In yi magana Allah ce ni ne wahayinta ta fito daga bakinsa, saboda haka in yi magana ni Allah ni na yi. To sai Qur'ani zo kaza, mutane suke charko charko, bayan da za ka yi Qur'ani ya zo ya faɗa, me kai saka ce kuma a nan?
Babu.
Kaga babu. Shi sa idan annabi ce ma kaza, to Qur'ani ya ce karkace shi ya faɗi maganar. Shi sa ake cewa kitabu Qur'ani da annabi Muhammad haka suke tafiya.
Wa sunna. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh mana haka suke tafiya ai. Ma cewa kitabu ai dole ne.
Gaskiya ne.
Dole ne a ce Qur'ani da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga alif lamin zuwa sadaqallahu azim akan harshen annabi aka ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba shine Qur'ani ba?
Shi ne.
To kuma hadisin shine.
Nan Muhammadu.
Manzon Allah.
A bakinsa ka ji Qur'ani, a bakinsa ka ji hadisi.
Ke.
To in banda baka da kunya, baka zama malam ba wallahi sai ta
La ilaha.
Ga karatu ka hujja sosai
hanyar annabi. Ba
Gaskiya ne.
kuwa.
haka ba ne?
Haka yake.
Baka zama malami sai ta hanyar manzo Allah ka zama malami.
Sallallahu alaihi
Shi kuma shine malamin da baka da malami sai Allah.
Nan Muhammadu.
Duk duniya. Kai Allah mun gode. Da Allah ya tashi ba dan ya nuna annabi ya fi gwani ya fi gangaren.
Mun gode. Manzon Allah.
Shi ya fi bundumashal.
Manzon Allah.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Sai Allah ya ce ka ai malami a Maka.
wasallam.
Wallahi ba a haifi wani ɗa a Maka malami ba kaf ɗinta. Allah ya hana ice duk su zama jahilai, malami zai zo.
Nan Muhammadu.
Kuma wani malamin Allah ya hana ya tsallako a Yahuda ko Nasara izo Maka, Allah ya hana malintas.
Saka da alheri.
To dan Allah wannan yaya bai taɓa karatu a gun wani mutum a duniya ba, shi
Hai.
Manzon Allah.
kuma duniya a gunsa ta yi karatu, shi musulantar da ita ma.
Nan Muhammadu.
A ƙanƙanin lokaci in musuluntar da duniya annabi Muhammadu. To me wannan ala gafarta malam ba an gama ba?
An gama shi.
Shi sa to kullum mu muke cewa mu al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Ni ta godiya ga Allah, Allah zai mana baiwa. Wallahi in ka san yanda aka tura mu aljanna annabi ya tura mu, wallahi sai kai mamaki.
Allah ya saka da alheri.
Mu fa musulmi yan aljanna ne fa.
Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah.
Qur'anin annabi Muhammadu ba inda Allah ce musulmi zaka shiga wuta, ba inda Allah ce mumini zaka shiga wuta, babu shi.
Sallallahu alaihi. Gaskiya ne.
Na'am shi.
Kawai Allah ya kalli annabi sai ya tattara mu gaba ɗaya sai ya danka masa.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah.
Yace ga suna al'umma ka ne yanda zaka yi da su ka yi.
Manzon Allah.
Sai ya ba babban jagora.
Sai annabi ya ce to ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari inda Allah ya danƙan ku, in danƙa shi, in danƙa ku a hannunsa, in maimar da ku duk mu tafi aljanna da ku.
Dan Muhammadu.
Haka ba annabi ya ma wannan gatan.
La ilaha illallah.
To wannan annabi ya ma wannan gatan yaya?
Saka da.
To ƙarshen mu'amala, Israfilu ya ce ni fa Allah ƙaho ya bani.
Mm. Mm. Mm.
Azara ce saki ƙahon.
Allah ya ƙara lafiya.
Yace ai da rayuka a ciki. Ce ka fa Allah sani?
Na'am Shehu.
Ka saki ƙahon, Allah ya ce kawai ka mutu. Me na ce laifi kai?
Allah ya ƙara lafiya.
Ai ba laifi kai ba ba.
Gaskiya ne.
To mala'ika ne fa ake wannan da shi ba. Ai ita mutuwa dole ce ne.
Dole.
Gaskiya ne.
Dole ce.
Allah ci.
In ta zo kan ta zo ita nadi.
La ilaha.
Dama haka ake so, kan ta zo za ta zo ma.
Gaskiya ne.
Kuma innal mauta ya tika bagatatan, mutuwa za ta zo ma kwatsam, haka annabi ce, baka shirya ba, baka san ta wace
La ilaha.
Ka furta.
hanya za ka mutu ba.
Na'am Shehu.
Haka annabi ce ai wani fa kwarewa zai mutu.
Mm. Gaskiya ne.
Wallahi wani tuntube zai faɗi shikenan an zara ran.
Na'am Shehu.
Baka ba ne wani kwanciya sai gobe sai a ce wallahi da shi aka hira a nan.
Gaskiya. La ilaha illallah.
Ya shiga gida shiru.
Shikenan.
Duk an ga irin wannan. To kai ba za ka yi tanadi ba in ka zo mutuwa shawara za a yi da kai?
Na.
Na.
Sadda aka baka ran ka sani?
Na.
To sadda za ka karɓa ma baka sani ba.
Gaskiya ne.
Allah cika ka da annabi.
To shine kawai abin da ake so mutum ya kula. Israfilu aka yi haƙura, isa ki ƙahon ya ga an ɗaura ƙahon da aljabbaru almutakabbiru.
Allah.
Ƙahon nan na rayuka kaf ina ciki.
La ƙara maka annabi.
Ya daram ko motsi yayi Allah ya riƙe shi, sunan Allah, Allah ne tura masa suna.
La ilaha. La ilaha illallah.
Shiru kake ji. Allah ya ce Azra'ilu saurawa da ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, saura bawanka mai ma ladabi kaskantacce a gare ka, mai biyayya gare ka, ya rabbi na ɗauko ran annabawa da kasa ni su 124,000, ya rabbi na kashe manzanni 312, ya rabbi na ɗauko ran mala'iku kaza, ya rabbi na ɗauko ran su raƙibu da atidu na duniya duk na kashe su, aljanu na kashe su, dabbobi na kashe su, 'ya'yan adam na kashe su, tsuntsaye ƙwarika na kashe su, itatuwa duwatsu na kashe, na cikin ruwa na kashe, iska mai kaɗa na kashe, iska ma na kashe ta, sama ta ɗaya mun tarwatsa ta zuwa ta bakwai ba kowa.
Eh. Yawa. Eh. Eh. Eh.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah nema biyayya, nema biyayya, na cika umarninka.
Annabi.
Sai Allah ce gaskiya ne, ƙarshen cika umarni ɗauki ran kanka da kanka.
La ilaha illallah.
Ƙara maka annabi.
To ka ji ba, ka cika umarni amma ƙarshen cika kashe kanka kai ma. La ilaha illallah.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya cika ka da annabi.
Allah, Allah ka rufe asirinmu,
Amin.
Amin.
Allah ka samu dace,
Amin.
Amin Shehu.
Allah ka samu cika da imani.
Amin Shehu.
To ka ji ba, Allah ce kashe kanka da kanka, ga mutuwa kuma a hannunsa, kuma umarni aka bashi ya ɗau mutuwar touch ce da ita.
Allah ya saka da To. Na'am Shehu.
In ya kara ta ɗan tsabure shi sai ya sake. Tsarki ya tabbata ga Allah, sai Allah ce ci gaba.
Allah ya Allah ya ƙara lafiya.
Ƙarshe kasa yake sai Allah ya karɓi mutuwa ya kashe shi.
Mm.
Ka ji maganan nan. Allah in ya karɓi mutuwa ya kashe shi, an gane, i zama duniya shuru, ko iskan nan kaga iska a ƙima, iskar junub, iskar dubur, iskar masharik ta magarib, sarsarin atiya, da Allah ya kashe su.
Na'am Shehu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. La ilaha.
Mm.
Duniya ta ɗau zafi kamar wuta. Wallahi ma kana ciki ƙonewa za ka yi. Da bishiya ba ta zama ƙasa ba a lokacin, wallahi da wuta duniya za ta kama.
Mm.
Komai Allah ya raga-raga da shi. Kai Allah abun wasa ne.
Na.
Allah subhanahu wataala wannan saman da kake ganinta tsawa ike mata, ya kara mata mutuwa, ta ƙara daram ta zubo a ƙasa da mala'iku. Allah ce mutu, duk ku mutu. Mala'iku su san kawai shikenan.
Mm.
Tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai. Abu takwas Allah yake bari.
Na'am.
Abu takwas: yana barin aljanna, yana barin wuta, yana barin lauhu, yana barin ƙalamu, yana barin al'arshi, yana barin alkursiyu, yana barin ajanabar zambi.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Allah ƙara maka annabi.
Ka san ajanabar zambi? Ƙashin tsatso.
Na'am.
Na'am Shehu. Allah ya ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Shi Allah baya murmusar da shi, haka ake ma kawai.
Na'am.
Allah zai ruwan mani sai ya ɗisa ana sai kowa ya dumburo. Shi muka gani a rubuce.
Na'am. Karatun kwamfuta.
Ka ji maganan nan fa, kai wato Allah gwani ne fa.
Mm.
Allah.
Adadin ku adadin ɗigon manin da Allah zai zubar. Ya zubo shi ruwa ne Allah ita Nana na mani na adadin bayinsa. Yana ɗigowa kowanne zai kai raminsa. Yana zuwa kamar shuka kawai sai ka tsiro iyana, sai ka fito iyana. Kowa sai dai haka.
Allah ya cika ka da annabi.
Sauran yana ƙasa.
Na'am Shehu.
Allah ce Miqdaruhu 50 alf sana.
Alfasu. Na'am.
Haka ba Allah ya ce.
Karatu ga.
Alƙiyama tsayuwar ta shekara 50,000. Musulmi mai tunani wallahi sai ya tanadi.
Sai mu shiga.
Wancan garin ba annabi ya ce inna ba'idun tafi, ice inna safara ba'idun, ice tafiyar alƙiyama ice mai nisa ce. Wal himul saqilu, ice kayan mai nauyi ne. Wal hakimu rabbil alamina, mai hukuncin ubangijin kowa ne. Da an ce kayi kaza ba musu.
Na'am.
To ai shi ba zalunci. Ana cewa kayi kaza a duniya sai ka kama kana aikin. Shikenan magana ta kare. To da Allah mutum musulmi ba zai tanadi ba?
Dole.
Sai kowa Allah ya rikito da komai ya zama a ƙasa. Sai Allah ya ɓallo ruwa a ƙafar gadon al'arshi. Yanzu al'arshin Allah ƙafas tana cikin wani ruwa da Allah ya tanada. Ruwa ne yake riƙe da ita haka da sunan Allah, shi kuma sunan Allah ya tallafa ruwan haka.
Saka.
Ba malam. Dole ka ji tsoron Allah ba. Shi Allah zai ba sa matokari.
Na'am shi.
Fita ka kalli saman nan.
Allah ya ƙara lafiya.
Farji ilbasar hal tara?
Min bidun.
Allah ce juya ganin ka kaga wata ƴar ƙofa. Sun marji ilbasar karrate ni yanqalibi ilaykal basaru.
Sai amma sai.
Wa huwa asir.
Haka Qur'ani ya gaya mana.
La ƙara maka annabi.
To ai shi Allah in ya tashi zai ma misali da abun da kake gani sai ce dan fita waje ka juya ganinka ka kuma karkatawa haka ka kallo ta daga nesa, ina kaga ta karkace ko ta huje.
Na.
Na.
Ice duk kuma rayuwarka haka zaka gani. Ice kuma nema abu guda biyu su zaka yi ta gani har ka mutu.
Na'am.
Ka san me?
Na'am.
Dare da rana.
Tafa.
Ya kama dare, ya janye ika rana, dare rana. Ice ni nake ma wannan gwaninta, ba biyan sa kai ba, ko biyan sa kai?
Na.
To mutum baya kula ne da abin da Allah yake yi, sai an zo kan wani abu da an ce Allah ya abu ka daga hankalinka.
La
Haka
Allah ya ƙara lafiya.
ƙara
Allah ka tashi hankalinka? Ai ba daɗi. Shi Allah nan wani irin gwani ne inda duk kake zatansa wallahi ba haka yake ba.
Saka.
Qur'ani sa ce wa kullu ma ka tsara bil balika fallahu bi khilafin zalika. Duk abin da ka ɗarsa Allah haka yake, Allah ce ba haka nake ba, saɓanin haka nake.
saka da alkhairi.
To ai ido bai taɓa ganin sa ba, zuciya ba taɓa ɗarsa shi ba, hange da iyakan cewa bai taɓa riska Allah ba.
Na.
To ta yaya za ka gano shi?
Ga karatu ga hujja.
To kwatanta yanzu wani ce ma Jibrilu fuka-fukansa 600, ko ɗaninka duniya bakwai, to ya wanne halicce shi?
Na'am. Ha.
Yana da mafike 6,000, ko ɗaya wallahi ninka duniya 70. Ya wanne ƙirƙiro kuma ƙarami ne Jibrilin.
Allah ya saka da.
Duk da wannan girman nasa, na rantse da Allah da na karanta shashin mala'iku yaro ne.
Na'am. La ilaha illallah.
A wajen girman jiki ƙarami ne, daraja ifi su.
Allah ya saka da alheri.
To yanzu mai wannan girman alagabar ta malam, to shi ya yake, shi Allah da ya ƙirƙiri wannan, ya za ka ɗauke shi?
Ke
Akwai abun da zai ce zai ka Musa in kana da ƙwaƙwalwa?
Na ba.
Kaga babu. To Allah haka yake, sai ɓallo ruwan wannan na ƙarfa gadon al'arshin ta cika duniya kan dam, tun muna ƙasa. Annabawa, mala'iku, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, kowa ina ciki. Sai Allah ya sa kun fai ko ni idama mu haka. Idame mu inda ka san fura, haka Allah zai mana. To kai ɗan uwa, in ana gaya ma yanda Allah zai ma, kai ka tsaya ma kai wata magana.
Na.
Ba sai dai ka ta istighfari ba, kana hailala, kana aikin alheri, kana salatin annabi Muhammadu, kana yabon manzo Allah, kana girmama shi, kana jin nauyin sa. Da an faɗe ka ji an tsikar gefen zuciyarka. Haka Allah yake so ka zama akan annabi.
sallallahu alaihi. Annabi Muhammad.
Ƙara maka annabi.
To ka ji fa sai mun yi katab katab kamar kunu Allah zai mai da mu wallahi duk duniya. Mun yi limbau shiru.
La ƙara maka annabi.
Sai Allah ce ku miƙe, sai ka ji kakakat kakakat kakakat, sai mu miƙe.
Allah ya ƙara lafiya.
Ku daskare, sai mu daskare, ba tudu ba kwari.
Allah ya ƙara maka.
To ba bishiya ba dutse ba rami, kowa ya normal kawai. Mu ne limbau aka yi gasu nan an cakuɗe mu, Allah ya cakuɗe da mala'iku da annabawa da mutane fa da dutsuna da bishiyoyi, dabbobin gida na daji, tsuntsaye da ƙwarika, komai Allah mai da mu ɗaya. Ya dame mu kai, la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ƙara maka.
Ai wallahi dole malam a ji tsoron Allah, a kiyaye doka Allah.
Dole.
Shi sa kullum muke cewa kaga annabi Muhammadu billahi azimu shi kaɗai za ka sa a gaba ka sha agun Allah.
Sallallahu. Gaskiya.
Amma kana tunanin kai wata ibada in Allah ya damƙe ka akan baka, wallahi akan baka yi ma wannan ibada ba, ba ka tsira ba ne.
Na.
Shi kuma annabi shine wanda zai je gaban Allah ya sauke Allah daga fushin.
Zan Allah.
Shi kaɗai fa.
Na Muhammadu.
So shi ya zaɓa.
Gaskiya ne.
Ai shi zaɓa Allah yake, kuma idan ya zaɓa ya za ka yi da shi?
Babu.
Babu ruwanka da wannan abun zaɓen da Allah ya yi.
Amma har ka tsaya kana wani muzurai, kana ce kana wai za ka kawo hujja, hujja me za ka kawo?
Allah ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
To haka Allah fa zai mana. Idan Allah yi mana haka, zai ƙyale mu haka shekara 7,000. Kowa ya shiru. Sai ya ga dama ya ce lilmanil mulkul yawma. Haka Qur'ani ya gaya mana.
Allah. Allah.
Wa ike da mulkin masu mulki a wannan rana? Shiru.
Allah.
Waye, wani shugaban ƙasa ne zai magana na duniya?
Babu.
Babu.
Wane mataimakinsa ne zai magana?
Babu.
Wane gwamna ne zai magana?
Babu.
Wane ɗan shugaban majalisa ne zai magana?
Babu.
Wane sauran 'yan majalisu ne? Wane ambasada ne zai magana?
Babu.
Wane sarki ne? Wasu hakimai ne?
Babu.
Shiru, kowa koma gun asalin me shi.
Babu.
Allah.
Ba haka Allah yake ba?
Gaskiya ne.
To shi sa ai duk girman kan an gaya ma gaskiya karɓi.
Gaskiya ne.
Wancan Allahn kashe ka zai.
Gaskiya ne.
Ba zai ƙyale ka ba.
Na.
Ga sarakunan duniya bai kashe su ba? Shugabannin ƙasa nawa ne Allah ya kashe? Ko za su kirgu?
Na.
Ba za su kirgu ba, ko ba haka ba ne?
Sai kuwa.
To yasa kullun Allah nan ake so ka ji tsoronsa, ka girmama shi, kuma kai man ladabi, kai mabiyayya. In ya ce ga wani abu da ya riƙe yake son sa, yanzu a ce kamar girma irin na Allah ya ce sallah in ba annabi Muhammadu ba te ba.
La ilaha
Ce ne mun ɗaya.
Ya.
Ya ce azumi in ba annabi Muhammadu azumin bai ba.
illallah.
Zakka in annabi bai sa mata hannu ba te ba. Haji in bai sa mata hannu ba te ba. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
Sallallahu.
In ka yanke shi kana sana Allah ce ba ta karɓu ba.
La ilaha illallah.
A'a, wani irin girma Allah ya bashi, ba za mu ji daɗi ba?
Dole.
Mu ba al'ummarsa ba ne?
Mm.
Kalli girma irin na Allah, shi kaɗai ya komai, ya ce zo mu tafi ya Rasulullahi,
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
da kai zan yi tafiyar.
Dole.
To wannan Allah yi masa wannan, Allah ya yi annabi ya yi abu ya ce ba kai kai ba ni na yi, duk mun sha faɗa a Ƙur'ani. To saboda Allah ba za mu riƙe wannan annabin ba?
Dole.
In ba mu riƙe shi ba ai mun yi asara.
Gaskiya ne.
Babban rabon mu annaba ma da ba su kai annabi ba al'ummar su riƙe su suke.
Sai ba.
To ya mu? Allah in yi ce lilmanil mulku yawma, a wannan rana ina masu mulkin masu mulki, ba mai magana. To kowa ya mutu sai shi kadai.
Allah.
Sai fasalahu da kalamu, sai su al'arshi, sai su alkursi, kamar inda na gaya muku abun nan takwas su kadai Allah yake bari, kuma sai Allah ya kashe shi. Su rana watan nan ta duk kashe su Allah yake. Amma a sakan na rantse da Allah dace ku da kuke kowa zai dawo.
Mm.
Kai in bar da Allah wa yake da wannan hikima?
Babu.
Allah.
Kaga dole ai mabiyayya.
Gaskiya ne.
In dai Allah ya zaɓe ka ka yadda da shi, i yadda da kai, to gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Wani na can a dace ba ko kowa yake da gunki. Ya da Allahnsa ne. Kai Allah sai ya zaɓo kai ce ka yadda da ni, na yadda da kai. Wannan kyautar da Allah ya maka ba ta fi komai ba. Ka lallaba ka raba duniya lafiya.
Allah ya saka.
Eh?
Gaskiya ne.
To ka ji ba. Sannan Allah ce lillahi alwahidil qahhar. Na rinjaye ku a farko, na rinjaye ku a ƙarshe.
Allah.
Ina mai magana? Tsit.
Babu.
Babu. Ibe kansa da kansa amsa.
Allah.
To tsaya ka ji annabi Muhammadu. Shikenan, ai gobe tana nan. Saboda haka ƴan uwa, abin da zan ja hankalin mu a nan shine, wallahi tallahi abin da nake so da masoya annabi Muhammadu
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
su dage duk inda ake faɗar annabi je ka.
Saka da alheri.
Gaskiya ne shi.
In kana da damar taimaka, taimaka.
Gaskiya ne.
Duk wani mutum da zai magana ƙyale shi.
Kowaye.
Dole fa da Allah ce zan cika wuta da aljanna sai ya cika.
Wallahi.
Sai ta cika.
Allah.
Akakkat na gaya muku duk saɓon da za ka yi wa Allah.
Gaskiya ne.
Wallahi azim in duk duniya saɓonka ne Allah zai gafarta maka.
Gaskiya ne shi.
Saka da
In wani zo ce ba zai gafarta maka ce ƙarya yake, muna da nasusuwa na Ƙur'ani.
karatu ga hujja.
Gaskiya ne shi.
Amma babu wani zunufi da Allah zai bari fiye da ka taɓa ƙimar annabi Muhammad.
Sallallahu.
Ni na yarda da wannan karatu.
Zan Allah.
Ga hujja.
In zunufi ka ɗauka, sallah ce kai kwange Allah zai karɓe ka. Azumi kai kwange zai karɓe ka. Zakka ka duk ba gashi ana yi ba?
Ana yi.
Allah ya saka da alheri.
Haji ne kai kwange Allah zai karɓe ka. Ka san ba a yi wa'annan?
Ana yi.
Wallahi da.
Sai kana da kuɗin maka fa sai ka sai gida.
Wallahi.
Amshiru.
Ba ka ke ba?
Sosai.
To ƙa'ida haramun ne ka sai wannan gidan sai ka yi wancan hajjin. Saboda shika-shikan musulunci ne guda biyar. Amma ka sai gida ka samu kuɗi, Allah mun afuwa Allah gida na ba da sai ba an zo sallame ka sai ka karɓa.
Saka da alheri.
Gaskiya ne shi.
Ba haka ba ne?
Ana yi.
Ai kowa ya san haka ne. Kana samun kuɗin da za ka yi kaza to fa shi za ka yi.
Gaskiya ne.
Kuɗin zakka ka yi zakka. Wani ba zai zakka ba gidan dai zai yi aure sai abin hawa.
Allah ya saka da alheri.
Wallahi sannan gaban ya tara sannan ya yi tunanin zai ba da zakkas. Kuma Allah ra'ufur rahim ne. Zai karɓa ya ƙyale ka domin mai dama in ka bayar ba shi ka bai ba. Sai ce ku raba a junanku.
Kai na ɗaukaka ka, to bai na kusa da kai. In kana da ɗan uwa ba shi, wa ne, ƙane ne, matarka ce, babarka ce, babanka ne, in dai ba kai kake ci da su ba, ɗau zakka ka ba su. Haka aka ce kai. Ka gani? To amma ga yawanci ai ba yin ake ba. In sallah ce, dokokin da suke jikinta, rukunan sallar da suka riƙe ta, in an ce kai ka doshi Allah ba ka iya ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma haka za mu zo mu yi, ga mutum yana sallah ina tunani, yana sallah ina soye soye haka ina ta ba a yi. Ana yi ai malam. Ka gani ana waiwaye ana so, kuma Allah shi ba ruwansa. Kawai ya karɓa, ya san duk duniya ba wanda zaka wannan sujada sai shi. Kaga wannan sujada kake gaban Allah, ita Allah yake buƙata. Duk wani abu da zaka yi Allah, in dai goshin ka je ƙasa ka yaka kana subhana rabbiyal a'la, sai Allah ce wa na gazgata ni ba wanda yake wannan sai ni. To darajar ni kaɗai kaɗai ta darajar zan bashi aljanna.
Allah.
To ba ƴan gata ba ne, an gafarta malam. Eh, in ba wannan ba me zaka yi wa Allah kuma? To amma duk abin da zaka yi wa Allah, duk kusancinka da Allah, ran da ka taɓa ƙadarin Annabi Muhammadu, to wallahi agun Allah ka zama la'ananne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ya kore ka daga farfajiyarsa. Komai dai kana yi ne a cikin duhu baka sani ba. Kana ganin kana yin daidai, agun Allah ba daidai kake ba. Kuma shi sunufi za ka yi da rana, cikin dare ka tuba Allah ya karɓe ka. Amma in ka saba Annabi Muhammadu da rana ko da dare, ka je gaban Allah cikin dare kana Allah ne maka, Allah tsine ma albarka yake.
Sallallahu
Amma billahi lazi duk girman zunubin da kake wa Allah, in ka je gaban Allah kana tuba, Allah karɓa yake. Kuma Allah wannan karɓa yana cewa bawa na ka gane ni, dama na ce ka saɓe ni ka tuba in gafarta maka. Amma in ka taɓa masa annabi, na rantsi da Allah in ka aba ka shiga ka mutu, a gun Allah kai tsinanne ne. Mutane ba sa fahimta wani abu. Ai duk wannan Allah ya ɗauko shi ice kai kaɗai nake yi, kai kaɗai nake so, kai kaɗai na sa a gaba, kai kaɗai za a taɓa a taɓa ni. Ai an gama. Allah ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad. In Allah kai mu gobe alƙiyaman ma za mu shiga.
Na'am.
Abin da yasa zan shige ta dan ka ji wayya annabin yake ma a ranar.
Na'am.
Wanda yake fara ganin alƙiyaman ma daga mai ita sai Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ma yanda take ba a gun annabin. Duk wannan surutan da ake yi. Ka gani? Allah ya sa mu dace.
Amin.
Mai salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na saka da alkhairi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da Annabi Muhammad.
Ka faɗa ka ƙara. Amin.
In ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammadu, ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewar.
Ka faɗa ka ƙara.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
آمين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
فاتحة.